Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure. Ni da mijin yayata.
Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayakinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Allah sarki Aisha ta. Idan har da ke a tare da ni, tabbas zuciyata ba za ta taɓa yin baƙin ciki ba. Kin fi kowa ƙaunata a duniya, Aisha. Kin fi kowa sani me sani da yake so, me yake buƙata a rayuwarsa. Haɗina da ke, haɗin Allah ne, Aisha.
Da mijin yayata Nai kwaɗayin mi aure.
Na kuma ta haka. Hello, sweetheart. Wai kina ina ne?
Ka yafe min mijina. Yau da maka laifi mai girma. Tun bayan auren ban taɓa laifi makamancin wannan ba. Ina ji a jikina kamar ina cikin fushin Ubangiji. Ka yafe mu. Ka yafe mu. Ko hankali na zai kwanta.
Me yake faruwa ne, Aisha?
Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai gani ne lokaci ya ja. Yau ne rana ta farko da ka soma yin abin da nake maka da hannunka.
Wannan ne kawai sai kika koma kika je kika zauna?
Ban samu wannan ladan ba. Sai alhaki da na samu. Don Allah ka yafe mu.
Babu komai, na yafe miki duk da ba laifi kika aikata ba. In ba ki nan ki kwanta ki bacci ki huta. Gashi duk abin da kike mana yau na fanshe ki, gashi duka na mana. Kin san yau da gobe sai Allah kuma ta fi ƙarfin wasa. Na gode, na yafe miki, Allah ya miki albarka, kin ji?
Na gode mijina, na gode ƙwarai da gaske.
Kin ga lokacin da na ƙurewa, tashi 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 mu ci abincin ko?
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta
Yau zan ci girkin maza. Mijina da abin da ka ba mu ci.
To kin gani na ma manta ma ban ɗauko ma plate ɗin ba, kin san abin da ba a saba ba. Aisha.
Na'am.
Ke kaɗai nake da ita, kuma ke kaɗai ce a cikin gidana.
Kuma ni kaɗai zan ci gaba da kasancewa a cikin gidan ba har abada.
Ina jin daɗin yadda kike kula da ni. Wani lokacin sai in dinga jin kaina tamkar maraya. Idan na tafi gurin aiki ofis, sai na dinga Allah Allah na dawo na iske ki domin ke ce farin ciki na.
Kada ka damu, ni taka ce, rayuwa ta bani kai kuma na karɓa da hannuna. Kai ne ƙaddara ta.
Aisha.
Na'am.
Kin san me yasa nake son ki?
A'a, sai ka faɗa.
Ni ma ban sani ba. Na ɗauka kin sani ne, ce bari in tambaye ki ki sanar da ni.
Kai ko?
Zan fara faɗan gaskiya ba?
Duniya hayaƙinta babarin ta riba.
To, abin ya motsa ne? Abin ya zo ko?
Gaskiya ina jin ciwo idan ka fita a haka. Sai zuciyata ta samu rauni in dai ka fita a haka.
Aisha, wanda kike tsoro ne?
Ƙwace?
To ki kwantar da hankalinki. Babu wacce ta isa ta ƙwace miki ni, ni naki ne. Hakan yayi?
Eh mana.
Ni ce. Wallahi ba ki da damuwa. To ki saki fuskar mana. Ko sai kike in fita ba farin ciki a tare da ni?
Zuciyata ta kasa samun nutsuwa a kanka.
Ke godiya wata saboda kallo na sai da kusan yin tuntuɓe.
Kada ta sake mu haɗu. Wallahi matuƙar muka haɗu sai na tsiyaye mata da ruwan idonta.
Aisha.
Ka manta ne? Ka manta na ci alwashi akan ka tun kafin mu yi aure? Wallahi tallahi mace ko ta kusa ko ta nesa matuƙar ta kusance ka ni ce sila ajalinta. Ka manta ne?
Aisha.
Na'am masoyina.
Ni da ina so na miki wasu tambaya. Shin za ku iya zama da kishiya?
Me kace?
Ya Aisha. Duk akan kishi ne kika gigice haka?
Wallahi in dai akan kishiya ne baka komai ba.
Don ni akan ka ba abin da ba zan iya yi ba akan kishi. Wallahi duk wacce ta raɓe ka sunanta gawa. Duk wacce ta kusance ka sai na sheƙe ta. Sadiq, ina so ka min wani alƙawari na zama da ni a matsayin matarka har abada.
Aisha, a tsarin rayuwata ba na tunanin zan iya yin mata biyu. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ke kaɗai ce za ki zauna a cikin gidana kuma a matsayin matata har abada.
Sadiq, ni fa ko kaza na gani a kusa da kai ba na jin daɗi. Ni ba tsarin kishi na duk wani jinsi na mace in dai zan gan shi a kusa da kai ba na jin daɗin haka a tattare da ni.
Ba kya mantuwa, Aisha.
Mantuwa zan iya haƙura da komai, zan iya mantawa da komai, amma ban da abin da ya shafe ka.
Na sani, shi yasa nake alfahari da ke matuƙa.
Ka rufe idonka, ka toshe kunnuwanka, ban yadda koda da akasi kai magana da wata.
Na gode, sai na dawo. Ina so ki kula min da kanki. Ina son ki.
A dawo lafiya.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce. Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance. Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce. Wa yake
Eh, to ai dama abin da ya sa na ce bari in zo gun. Domin ka ga dai abubuwan nan duka wanda suke gudana. Abubakar.
Na'am kawu.
Abin da ya sa kuma ka ga dama na gaya ma ɗin zan zo ɗin. Domin gaskiya ina jin daɗi abin da kake tafi da al'amuranka. Komai suna tafiya daidai. Kuma ban ji wani ƙorafe-ƙorafe na wani ƙalubale akan wasu al'amuranka ba. Abu ɗaya ne nake ganin ya kamata a matsayina na kawunka in yi maka gyara. Duk abin da zai faru ko za ka aiwatar, ya kamata ka tabbatar ka sanar da ni. Domin ka san manya suna cewa abin da babba ya gani, yaro ko ya hau rimi ba zai iya hango shi ba. Duk abin da za ka yi idan ka sanar da ni, to idan na ga akwai wata matsala, to kaga zan yi a matsayina na da tunanina ya wuce naka, zan yi tunanin cewa ya kamata a gyara ko ga yadda za a ɓullo abin, ga yadda za a ɓullo abin. Shi ne dama kawai matsalar. Amma bayan wannan babu wani abu, kawai sai dai in maka addu'a Allah ya maka albarka. Allah kuma ya kyautata arzikin nan da kowa yake amfana a ciki. Na kuma ji daɗi.
Na gode kawu. Kuma insha Allah zan yi kamar yadda ka ce. Allah ya saka da alheri.
Shi ne dama kawai dalilin zuwa na.
Allah ya bar zumunci. Mu je sai na sauke ka.
Shi sauke to shi kenan, na gode.
Ko da kuwa za a dawo da yaƙin duniya na uku, sai na auri Sadiq domin shi ne zaɓina. Irin shi ne irin kalar mijin da nake son aure. Na gina soyayyata bisa ga tsarin amincewa da yarda na zuciyata wanda ba za ta taɓa rushewa ba. A rayuwata na koyi yadda zan yi murmushi da yadda zan yi kuka. Sonka ya horar da ni, amma ban koyi yadda zan jure rashinka ba. Ka shirya tarar sabuwar amaryarka a gidanka, Sadiq. Dole ne ta ciki ta fita ta bani guri, ko da kuwa hakan yana nufin sama da ƙasa za su haɗe.
Da mijin yayata.
Wato kullum na fito da gida zuwa ofis ɗin nan, Allah Allah nake lokacin tashi na koma gida Riske farin cikin da na bari mara madadi.
To akai baka san wani abu ba, duk mutumin da ya yi rayuwa da kai zai sha'awar yadda rayuwarka take saboda farin cikin da kake kasancewa a koda yaushe saboda wannan mata taka.
Wannan gaskiya ne, kuma sai ya ci gaba da addu'a ba, shi ma Allah ya bashi mace ta gari, mace mai kirki, mace mai kula da miji, mace mai riƙon addini, mace mai bin aure yadda ya kamata kamar yadda Allah ya ce, irin mata ta Aisha.
Ka san me? Kana matuƙar burge ni yadda kake yaban wannan mata ta. Shi sa wani lokaci sai nake jin shauƙin nima kai gaskiya gara zo in yi auren nima in shiga daga ciki in ji yadda kuke ji.
Ka dai tsaya rawan ido, wallahi baran gaya ma gaskiya, kar ka je ka tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya maka.
To abin ya zo, ni za a gaya magana? Kamar ku ka san cewa wai mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, kaga sai kaka kenan.
To ai gaskiya ne, ka tsaya kana ta wani wannan, ka san irin wannan ka tsaya wallahi za a masu kiyar da ba ruwa. Wallahi awwal shawarar da zan baka shine, wallahi kai ƙoƙari kai aure. Ka ga fa ka fara tsufa, shekaru sun fara ja.
A kan fara haka da kai. Dudu nawa nake? Magana za a gaya mun za ka ce wai wai na wani fara tsufa, shekaru na dudu nawa ne? Ka ringa ratse min wallahi. Ba na son irin wannan.
Za ka ce na gaya maka.
A dai gaya mun. Wurin tashin je ofis. Dan na ga idan na tsaya na biye maka yadda wannan matar taka take saka shauki. Kullum ni ma ina fama da katifa gara sheƙe ni za ka yi.
Sai ka fito sallah kenan?
Yayi.
Allah ya miki albarka Aisha ta.
A'a. Ka.
Eh mana.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san.
Karɓi mana.
Ya ta me wannan?
Zaki ce.
Gaskiya ba zan karɓa ba, ya ta min gyara.
Saboda me?
Ai gaskiya Anisa, abin da kake akan Sadiq ya yi yawa. Wallahi in ka shiga da wayan nan kuma za ta yi faɗa.
Shikenan. Kun nuna min da ni da ku ba ɗaya ba ne kenan. Ai na ɗauka ni da ku mun zama ɗaya. Haba Aisha.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ni zan shiga cikin gida. Zan kuma kai wa Umma wannan wayar kuma zan gaya mata cewa ta Anisa ce. Abin da yasa na so wa Anisa wannan wayar Aisha shine kin ga bikinmu ya matso ni da ke. Kuma sannan gidan da zamu zauna da ke yana da nisa tsakanin shi da gidanmu. Wannan shine dalilin da yasa na so mata wayar nan. Idan kina gidana za ku dinga waya da gida kina jin halin da ake ciki.
Shikenan, Allah ya saka maka da alkhairi Sadiq. Mun gode.
Allah ya bar ƙauna.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce ƙwaƙwalwa ta fahimta.
Ya ake ciki da maganar anko ɗin da fatan da kin fitar da komai ko?
Mun fitar da su.
Saboda kar abu ana ce mun gashi gashi ana kwan gaba kwan baya.
A insha Allah mun fitar da su sun yi kyau, an jima kaɗan ma zan turo maka akan WhatsApp ka gani. Na san za ka yaba sosai, irin kalar ka na zaɓa.
Allah nuna mana wannan ranar bikin namu. Aisha ta Sadiq.
Ta ki ta tantance ga idanu sun fusatawa za ya magance ga ƙishirwar.
Kuma gani.
Anisa.
Na'am.
Ga abincin ki can fa a kicin, har yanzu bai je kin ɗauka kin ci ba.
Umma na ƙoshi ai.
Mun ƙoshi kamar yaya? Ke ba na son shashin tashi je ɗauki abincin ki kin ji ko? Ki safa lafiya ita ce gaba da komai.
Umma ciki na a cike yake tab da farin ciki Umma.
Ai na ga alama daga zaman ki. To me sanadiyar farin cikin nan?
So ne Umma.
So?
Ƙwarai kuwa.
Ke ba na son shashin cikin ji ko? Tafi ki ɗauki abincin ki je ki cikin ji.
Zan ci Umma, amma ba yanzu ba.
Yau tsaya. Ni kwana ban ga kin je gidan yayarki ba. Ya kamata ki je ki duba ta.
Zan je, amma ba yanzu ba.
To sai yaushe?
Sai ranar da ya Sadiq ya aure ni.
Me kika ce?
Zan je Umma insha Allah sai.
To shi kenan.
Anisa manyan gari.
Wajen Allah malam menene kake ta faman bina?
Ke ma kin sani. Ya kamata ki bani dama.
Dama ta me ya dama zan baka?
Damar kasancewa da ke a inuwar soyayya.
To bari ka ji in faɗa maka. Wannan zuciyar da kake gani da akwai mallakin ta.
Kwarai kuwa, ni na san haka Anisa. Domin wannan zuciyar take babu wanda yake da mallakin ta sai ni kaɗai. Domin ki sani ina son ki.
Gaskiya kuna bani dariya. San kalmar so ba ta yi muku wahala ambatawa. Me yasa?
Anisa, ki agaza mu, ki taimaka mu, domin ba na iya gane komai sai ke.
To tun wuri ka buɗe idanunka ka ga haske, don idan ka rufe duhu za ka gani. Ka so a so ka shine so, kar ka ɗauki ajiyar wani, ka ɗauki taka kawai shine rayuwa.
Anisa, duk abin da kika yi ƙara kyau yake kuma burge ni yake, domin soyayya ki ba ta taɓa canja launi a zuciyata. Kuma ki sani cewa soyayya ki ba ta taɓa canja salo a rayuwata.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Ƙawata.
Na'am Amina.
Ba ki ga yin magana da kika ce za mu tattauna ba.
Saurin me kike?
Na san tana da muhimmanci ne tun da na ganki a cikin gidanmu da wannan rana.
Ina cikin damuwa ta soyayya, Amina.
Yau kuma?
Tabbas ban taɓa kamuwa da so matsananci kamar wannan lokacin ba.
Waye shi?
Kyakkyawa ne ajin farko, son kowa ƙin wanda bai samu ba.
Lallai kin faɗa da yawa. Irin wannan yabo haka?
Duk abin da zan faɗa a kan shi ya wuce haka. Yana da kirki, yana da mutunci, ya san darajar kowa. Wallahi ya haɗu oba. Amina, na kamu da san shi so ba ɗan ƙarami ba.
Yaya sunan shi?
Yayi Sadiq ne, mijin Aisha.
Wace Aisha?
Aisha yayata, mijinta nake so Amina. Shi nake so, kuma shi nake so ya aure ni. Wallahi har gizo yake min a cikin bacci na.
Ke, shiga hankalinki. Wani irin magana ke faɗa haka? Gaskiya Anisa, ban yarda kina cikin hankalinki ba.
Ko ki kalle ni a mahaukaciya, ko ki min uzurin so ne. Duk yadda kike so zaki iya kallon magana ta, saboda ni duk ɗaya suke, wai makafi sun yi dare. Ni dai abin da na sani kawai ina son yaya Sadiq kuma shi nake son aure. Ki bani shawara Amina, ya za a yi na same shi?
Na shiga uku. Ba daidai kike ba Anisa, wallahi ba daidai kike ba.
Bari ki ji in faɗa miki. A shirye nake tsaf don in ga na kawar da kowa da komai saboda in mallake shi. Na daɗe ina tanadin sa a zuciyata kuma burina dab yake da shi.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce, kwakwalwa ta fahimta.
Mijin yayata, nai kwaɗayin mi aure.
Kin zauna kin miki ƙafa wai ke ne miji ko? To ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Ki shirya taron sabuwar kishiyarki a cikin gidanki. Ko ki haƙuri mu zauna tare ko kuma ki yi waje. Domin ni ce na dace da gidan ba ke ba. Sha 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 kawai mai ƙwacen miji.
Ni da mijin yayata.
Dama aure za ka kake koye mun?
Aure kuma? Wannan wace irin magana ne Aisha?
Ni kawai ka gaya min gaskiya. Kada ka ci gaba da ɓoye min abin da dole sai na sani. Wace ce ita?
Na ƙosa na ga wannan ranar ta zo, ranar auren mu ni da ke, domin ko zan fita daga cikin sahun masu sambatun so.
Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
Yaya Sadiq ɗina, rabin raina, ina nan tafa gare ka kuma zan zo da saƙon soyayya. Na tabbata za ka cika min zuciyata da ƙauna. Ina son ka hobi.
Tashi ki ɗau takalmi ki bi shi waje ki same shi. Kafin ya fita ki masa maganar nan, kar ki rage komai a cikin zuciyarki. Kin ji abin da na gaya miki?
Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace. Kuma ta yaya zan riƙe amana da mahaifinku ya bar min ta hanyar danƙa ku a hannun mazaje na gari?
Ina nazari ne Umma, kin san mazan ne dole sai an yi nazari mai kyau.
Wannan yaron da yake zuwa wajen ki fa?
Ba na son shi Umma.
Kwata-kwata ba na son shi. Duk lokacin da na gan shi ma ni raina ƙara ɓaci yake.
Saboda me?
Ni da mijin yayata. Nai kwaɗayin